Mun yi bayani ne dai kamar yadda muka saba al-istidadu li yawmil mi'ad, ma'ana tanadi game da ranar tashin alkiyama. Wannan duniyar daman ba gurin zama ba ce, guri ne kawai wanda za a zo kamar abiru sabil, mai tsallaka hanya. Ya zo bakin hanya, kaga zai duba ne dama da hagu kawai, in babu mai shiya sai ya tsallaka. Wannan shine abin da kudubar ta ƙunsa. A cikinta kuma mun kawo tarihin da yawa ko kaɗan daga cikin manzanni da annabawan Allah game da al'amarin ita kanta wannan duniyan. Ba kowa ba ne yake shirya mata zai batta, kuma ba kowa ba ne yake shiryawa jin cewa yana so ya mutu. Kawai aune take, kamar yadda mai gidan namu ya zana wata rana, yake cewa ga iya inda ajalin mutum yake, amma burinsa yana wuce iya numfarfashin da zai yi a duniya. To wannan ya ishe mu wa'azi da hangen nesa da tunani, kamar yadda hadisin da muka sha karanta a mimbari a tsayin kwanaki, ko mu ce tsakanin waɗannan satuka guda uku, na alkayyusu man dana nafsa. Mai zurfin tunani da hankali shine wanda ya wa kansa hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, kuma ya aiki dan bayan mutuwarsa. Gajiyayye kuma shine wanda ya tabi soye-soyen zukatan shi, ya yi ta yin burace-burace wa Allah. Yanayin rayuwa, duk abin da ka yi buri, duk abin da ka tara, za dai ka bar shi ne ka koma. Da haka takaitaccen abin da ake so, mutum ya fi fifita lahiran shi a kan nan duniya. Shi yasa jumullar addu'a da ta kasance shamila game da yanayin duniya da lahira ita ce: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu mai kyau a nan duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, sannan ka tsare mu daga azabar wuta ranar tashin alkiyama. Wannan ita ce abin da muka fi jaddadawa kuma muka fi kiran mutane zuwa ga, kuma mun cika ce ne da yi wa wannan ƙasa tamu addu'a kan cewa mu yawaita ambaton Allah da kiran Allah Maɗaukakin Sarki sama da surutu da lanƙayawa koke-koken rayuwarmu akan waɗansu, bayan dukanmu muna da namu kaso wurin rugujewar abubuwa, wanda kuma kiran Allah da komawa zuwa gare shi kaɗai shine jirgin mun tsiran da zai kai mu zuwa ga gaci. Na'am. Saƙona shine mu koma ga Allah kuma mu riƙi sabuba. In mun koma ga Allah, muka roƙi Allah, sannan kuma mu bi sabuban da ake cimma nasara da gaci, domin in ba a riƙe wannan ba, aka biye wa duk abin da rai yake so, ba abin da rai ya tsara, abin nan addini ya tsara ba, to za a samu cintare, kuma zai zamo abin da ake buƙata a cimma ba a cin musu ba. Da aka komawa ga Allah dai shine kaɗai jirgin mun tsiran da zai kai mu zuwa ga gaci. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.